Duk ƙoƙarinka a duniya, wallahi akwai wanda ya fi ka ƙoƙari, amma Allah bai rubuta da sunansa ba. Kuma duk mutumin da ya zama successful businessman, ya zama babban mai kuɗi, za ka samu ba wahalarsa ba ce, wahalar wasu ne. Inda wahala ce take kawowa, wallahi da ba shi ya kuɗin ba. Leburan gidanka ya fi ka wahala, direban motarka ya fi ka wahala, mai gadin gidanka ya fi ka wahala, amma duk yana yi wa kai ne. Allah ya rubuta sunanka, ya ce kai ka yi ta ci, shi kuma yana kallo, shi ya fi ka wahala akan dukiyar, kai kuma ka fi shi mora. Sai ka gane asalin arzikin akwai mai shi wallahi. Shi yasa Allah ce rizqan lakum, ko kuma ya ce razaqnakum, muka azurta ku. Don haka ku gode wa Allah. Washkuru lillah. Shi ashukur yana ta'addi da kansa, yana ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil harf. Ko ka ce washkurullaha, ko ka ce washkuru lillahi, duk ɗaya ne. Da haka da ya ce washkuru lil, ku yi godiya ga Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai ga Allah kuke bauta.